النبي الكريم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله. Yau Lahadi 4 ga watan Jumada Sani, hijira 1442, wanda ya daidai da 17 ga watan 1, wato shekara 2021 miladiya. Mun dawo kan karatunmu na Sahihul Bukhari, wanda muna cikin Kitabul Adhani. Za mu tashi babul qira'ati fil fajri.
باب القراءة في الفجر.
Yace babi kenan yin karatu a cikin asubahi, sallar asubahi.
وقالت أم سلمة: قرأ النبي صلى الله عليه وسلم بالطور.
Sai da Ummu Salama, Allah ya kara mata yadda, take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta suratul Tur.
حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا سيار بن سلامة قال: دخلت أنا وأبي على أبي برزة الأسلمي.
Yake na'am, yake cewa in ji Sayyar ibn Salami, yake cewa na da ni da babana mun shiga wajen Abu Barzatul Aslami, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
نعم، فسألناه عن وقت الصلاة.
Don haka sai muka tambaye shi game da lokacin sallah.
فقال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي الظهر حين تزول الشمس.
Sai ya ce: Ya ce shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana sallatar a zuhur a yayin da rana take yin zawali, rana take durjewa, take zamewa daga tsakiyar sama. To daga nan lokacin sallah a zuhur ya fara, kamar yadda muka yi bayani a baya.
نعم.
Daga nan kuma har zuwa inuwa ta zamo tsayinka. Yin sai nake cewa sallu zuhura idza kana zulluka mislaka. Yawwa, daga nan kuma hannun cikin lokacin mutarin zuhur ne.
نعم.
Yawwa, in dai rana ta zawali to shikenan kuma azhar ta fara.
والعصر ويرجع الرجل إلى أقصى المدينة والشمس حية.
Yake cewa kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallatar la'asar, ɗayan mu yana dawowa, yana juyowa zuwa can mafi nisan Madina, arhanin wa shamsu hayyatu, rana tana cikin kaifinta. Mi sallar la'asar da shi a Madina, ya tafi can Quba, can mafi nisan Madina, ya je ya dawo, kuma rana tana cikin kaifinta, bai tagayyuri ta irin ta yi alamar za ta faɗi ba.
نعم. ونسيت ما قال في المغرب.
Ya ce amma kuma na manta abin da ya gaya mana shi Abubakar Asalami a cikin sha'anin magariba.
نعم.
Sai ka duba wasu hadisan kuma za ga ya kawo su lokacin sallar magariba.
نعم. ولا يبالي بتأخير العشاء
Ya ce amma baya kulawa wajen yin jinkirin sallar isha zuwa sulusin dare.
إلى ثلث الليل. ولا يحب النوم قبلها ولا الحديث بعدها.
Ya ce kuma shugaba sallallahu alaihi wasallam baya son yin bacci qabala ha, kafin sallar isha. Yawwa, ba a son mutum har dare ya yi ya kwanta bacci bai sallar isha ba. Walal hadisa ba'adaha, ko kuma yin hira a bayan sallar isha. Mutum ya yi sallar isha kuma dare ya yi, kuma a zauna a yi ta hira, a yi ta hira, sai irin hira wadda ta zama ta alkhairi ce, tunda can mun yi shi a cikin Kitabul Ilmi, yana cewa babu samar fil ko yema babi, babin yin hira da daddare.
نعم.
Har ya kawo hadisin Abdullahi bin Umara na ara'aytakum lailatakum hazihi fa inna akhira sanatin minha, zuwa ƙarshen hadisi. Kuma an sani ya tabbata cewa shugaba sallallahu alaihi wasallam bayan isha yana yin hira da sayyidina Abubakar a cikin abin da ya shafi sha'anin musulmai. To in hira ce kamar hira da iyalinka bayan isha, wannan sai ka yi, ku yi ta hira, ko kuma kun hira hira ne na zumunci ko wani abu wanda yake mai amfani. Amma a zauna cikin hira wanda ba shi da amfani kawai shi kenan, kai watsi da iyalinka ka fita yawo wanda Allah bai yarda da shi ba bayan sallar isha, wannan bai yi ba. Dare lokacin da za kuma a ba iyali haƙƙinsu ne, kuma lokaci ne wanda mutum zai ba Allah a cikinsa ta hanyar ƙiyamun laili da abin da suka kama da wannan.
نعم.
To shi yasa ba a son hira bayan sallar isha in dai ba wadda shari'a ta yarda da ita ba.
نعم.
Na'am.
ويصلي الصبح فينصرف الرجل فيعرف جليسه.
Ya ce wai salli subha, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallatar asubahi, bayan sarrufin rajulu, har wani mutum ma sai ya sallame daga sallama. Na'am, mutum ya sallame fa har ya gane ma abokin zamansa.
فيعرف جليسه.
Kaga sun fito cikin halin duhu na ƙarshen dare, lokacin da ake sallama daga sallah gari ya fara wayewa, har mutum yana gane abokin zamansa.
كان يقرأ في الركعتين أو إحداهما ما بين 60 إلى 100.
Ya ce ya kasance yana karantawa a cikin rako'i guda biyu, ko ya ce ihdahuma, ɗaya raka'ar, shakkun rawi. To ya ce yana karanta ma baina 60, tsakanin aya 60, ilal mi'ati, zuwa 100. Yawwa, to dai wato ya kawo dai kan dai yin karatu a cikin sallar asubahi, tunda yana cewa wa kana qara'u fi raka'atayn aw ihdahuma ma baina 60 ila al-mi'ati ila al-mi'a. Na'am, muje.
حدثنا مسدد حدثنا إسماعيل بن إبراهيم قال أخبرنا ابن جريج قال أخبرني عطاء أنه سمع أبا هريرة رضي الله عنه يقول: في كل صلاة يقرأ فما أسمعنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أسمعناكم.
Na'am, wa ma akhfa.
وما أخفى أنا أخفينا عنكم.
Na'am.
نعم.
Yake cewa daga Ata'u bin Abi Rabahin, yake cewa hakika ya ji Abu Huraira yana cewa cikin kowace sallah da ake yin karatu, to abin da muka ji shugaba sallallahu alaihi wasallama ya bayyana na wajen karatu, ya bayyana mana, to asma'ana ku, mu ma za mu bayyana muku. Shine asma'a, mu ma za mu bayyana muku. Wa ma ahfa anna, inda kuma muka ji yayi karatu a sirran ya ɓoye, mu ma za mu ɓoye muku.
وإن لم تزد على أم القرآن.
Ko da inda aka bayyana ko inda aka ɓoye ɗin bai yi daɗi a kan fatihatul kitabu ba, a za'ata ya yi daidai, ya isar. Wa in zitta fa huwa khairul laka, amma in ka ƙara ɗin akan fatiha, wannan kuma shine mafi alheri gare ka. Yawa, to fa huwa khairun, shi ya fi alheri. To kaga a nan wajen wato dai yana tabbatarwa dai karatun fatiha dai dole ne. Yawa, kuma dai a babin dai ya kawo wato bayyanawa da karatu kenan. Na'am, shi yake nema a wannan babi. Na'am.
باب الجهر بقراءة صلاة الفجر.
Yake babi kenan bayyanawa da yin karatu a cikin sallar asubahi.
وقالت أم سلمة: طفت وراء الناس والنبي صلى الله عليه وسلم يصلي ويقرأ بالطور.
In ji sai da Ummu Salama, Allah ya kara mata da take cewa ina dawafi a bayan mutane, alhalin shugaba sallallahu alaihi wasallama yana yin sallah, yana karanta suratul Tur.
حدثنا مسدد قال حدثنا أبو عوانة عن أبي بشر عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: انطلق النبي صلى الله عليه وسلم في طائفة من أصحابه عامدين إلى سوق عكاظ.
Yake cewa daga Abdullahi dan Abbas yake cewa hakika shugaba sallallahu alaihi wasallama ya tafi da wasu jama'a daga cikin sahabbansa suna masu nufin suku Ukaz. Wato an sani Ukaz wato kasuwa ce ta Larabawa wanda suke cin ita wannan kasuwa ko yawwa, wanda tun kafin hijira to Larabawa suna zuwa wannan, suna cin wannan kasuwar, wadda ita ce da farko, kamar yadda ya zo cikin hadisin Abdullahi bin Abbas. Na'am, muje a cikin wannan hadisin yake cewa wa qad hila baina shayatin
نعم. قليل بين الشياطين وبين خبر السماء.
ya ce alhalin an tsare tsakanin shaidanu wa baina habar sama, da abin da suke juwa daga sama su shaidanu.
وعثرت عليهم الشهب.
Yace kuma an aiko musu da tartsatsi ta jefe su, yadda da suke yi kafin bayyana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su hau sama, wannan ya hau kan wannan, wannan ya hau kan wannan, su hau sama su dinga juwo abin da ake yi, kuma su zo suna gaya wa bokaye, suna yin ƙarin ƙaryace-ƙaryace a ciki.
فرجعت الشياطين إلى قومهم
To don haka da aka yi musu wannan, aka jefo shi da wannan tartsatsi, aka jefo su, sai su shedanin sai suka dawo zuwa mutanensu, jama'arsu, sai suka ce, to me ke gare ku ne?
فقالوا: ما لكم؟ فقالوا: هيل بيننا وبين خبر السماء.
Sai suka ce to ai an tsare tsakaninmu ne da jiyo labarin sama.
وعسلت علينا الشهب.
Yace kuma an aiko mana da tartsatsi.
قالوا: ما هال بينكم وبين خبر السماء إلا شيء حدث.
Sai suka ce to lalle ba abin da ya tsare ku tsakaninku da abin da ku jiwa daga sama face lalle akwai wani abin da ya faru.
فاغردوا مشارق الأرض ومغاربها فأتوا ما ما ذا الذي حال بينكم وبين خبر السماء؟
Don haka ku tafi. Sai suka ce to ku tafi mahudar rana da mafaɗar rana, ma'ana dai ku yawata ko ina don ku duba ku ga menene ya tsare ku daga abin da kuke juwa daga sama, lalle akwai wani abu da yake tsare ku.
نعم. أولئك الذين توجهوا نحو تهامة إلى النبي صلى الله عليه وسلم.
To a wannan lokacin kamar da Ibn Abbas ya faɗa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nufi nan suqu Ukaz. To shikenan su wa'annan wa'anda suka fuskanci zuwa wajen jihar Tahamata, shikenan sai suka juya suka tafi wajen shugaba sallallahu alaihi wasallama wa hawa bi nakhala.
وهو بنخلة آمدين إلى سوق عكاظ،
A halin wato shugaba, na'am, a halin shugaba sallallahu alaihi yana waje da ake cewa Nakhalatu, manzo Allah yana mai nufin nan suqu Ukaz.
وهو يصلي بأصحابه صلاة الفجر.
Manzo Allah yana wannan waje yana sallatar asubahi tare da sahabbansa.
فلما سمعوا القرآن استمعوا له،
To yayin da suka je suka tarar da shugaba sallallahu alaihi wasallam ana yin sallah asubahi, sai suka ji manzo Allah yana karanta alqur'ani, istama'u lahu, zaka sai suka saurari karatun manzon Allah.
فقالوا
Kaga daman ya ce babul jahri bi qira'ati salatu subhi, bayyanawa da karatu a sallar asubahi. Kaga sun ji shugaba yana mai bayyanawa da karatun sallar asubahi, shi yasa har suka saurara.
فقالوا هذا والله الذي حال بينكم وبين خبر السماء.
Na'am. To sai suka ce to wallahi wannan shine abin da ya tsare ku da tsakanin wato samun labari daga sama.
نعم. فهنالك حين رجعوا إلى قومهم
Ya ce don haka a nan ne kuma sai suka dawo zuwa ga su jama'ar tasu.
وقالوا يا قومنا إنا سمينا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا.
Suka ce to suka zo suna ba su labari kamar yadda Ubangiji yake ba mu labari cikin Alkur'ani, inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi fa amanna bihi walan nushrika bi rabbina ahada.
فأنزل الله تعالى على نبيه صلى الله عليه وسلم قل أوحي إلي
To sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya saukarwa da shugaba sallallahu alaihi wasallama wannan aya, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni. Manzo Allah yake ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam labari abin da ya faru da su wa'annan jinnu nasibina.
إنما أوحي إلي قول الجن.
Yace haƙiƙa dai an mun wahayin su faɗin wa'annan su aljanu.
حدثنا مسدد قال حدثنا إسماعيل قال حدثنا أيوب عن عكرمة عن ابن عباس قال قرأ النبي صلى الله عليه وسلم فيما أمر وسكت فيما أمر.
In ji Abdullahi bin Abbas yake cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya bayyanar da karatu a inda aka umarce shi ya bayyana, wasakata kuma ya ɓoye karatu a inda aka umarce shi ya ɓoye.
وما كان ربك نسيا.
Shine Ibn Abbas ya karanta wannan aya cewa ma kana rabbuka nasiya.
ولقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة.
Ya ce to ai koyi kyakkyawa ya tabbata gare ku a janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
باب الجمع بين سورتين في الركعة والقراءة بالخواتيم
To yake ce to wannan babi kenan zai yi bayani akan jam'i, a haɗa surori guda biyu fin raka'ata a cikin raka'a ɗaya. Raka'a ɗaya ce ka haɗa surori guda biyu, kana cikin wannan sura ka fita ka shiga wata surar.
والقراءة بالخواتيم.
Ko kuma a'a, babi zai magana akan da kuma babi da zai magana akan yin karatu a cikin sallah da ƙarshen surori, ko kuma wani yanki daga cikin surori ka karanta shi a cikin sallah.
وبسورة قبل سورة
Ko kuma ka karanta wata sura kafin wata surar.
وبأول سورة.
Ko kuma ka karanta da kuma babi da zai magana akan karatu daga farkon sura.
نعم. قرأ ويذكر عن عبد الله بن السائب قرأ النبي صلى الله عليه وسلم المؤمنون في الصبح.
Yake cewa ana ambatawa daga Abdullahi bin Sa'ib, kaga ta'aliki kenan bisigata tamrid.
نعم.
Yake cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya karanta suratul almu'minuna Fi subihi, a cikin sallar asubahi.
حتى إذا جاء ذكر موسى وهارون.
Har sai da ya zo inda Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake ambatan Annabi Musa da Haruna.
أو ذكر عيسى.
Ko kuma ambatan Annabi Isa, inda Allah yake cewa waje annabna Maryama wa ummuhu aya.
نعم، أخذته سألة.
Ita sai kamar wani kamar sa'ala, shine kamar kaiwa da kawowa kuma ya same shi a cikin karatun.
فركع.
To an ce shugaba sai ya tsaya, faraka'a, kuma sai yi ruku'u a nan, bai karasa ayar ba.
وقرأ عمر في الركعة الأولى.
To kaga nan wajen akwai halaccin wato a cikin sallah kana karatun wata sura baka kai ta ba, idan karatun ya tsaya ma kawai shikenan ka dakata ka ci gaba, sai kai ruku'u ka bar karatun. Akwai halaccin yin haka. Kuma a cikinsa duk da haka akwai halaccin, ya zo ya nuna halaccin karanta wani shashi na sura a cikin sallah, kamar ka yanko wani shashi kamar cikin Bakara misali, ka yanko sumuni inna la la yastahi, ko kuma ka yanko hizifi na sai qulu sufaha'u, ko ni yanki da cikin sura, duk ya nuna halaccin yin haka kenan. Na'am.
وقرأ عمر في الركعة الأولى ب120 آية من البقرة.
Duk da zaka ga a gurin wasu malaman sun karhanta yin haka, amma nan ya kawo dai sai nuna halaccin yin hakan. To sai na Umar ya karanta wato bin fin raka'atul ula bi mi'atin wa ishirina ayatan min al-baqarati, ya karanta aya 120 a raka'a farko daga cikin Bakara. Yawa, ayoyi 120 daga cikin Bakara ya karanta a cikin raka'a ta farko. Kaga shi ma duk ya nuna kenan karanta wani shashi na sura a cikin sallah.
وفي الثانية بسورة من المثاني.
Ya ce a cikin raka'a ta biyu kuma sai karanta sura ɗaya daga cikin suratul masani, shine surorin da su sun fi mufassal yawa amma kuma ba su kai aya 100 ba ko ba su gaza haka ba, su ne masani.
وقرأ الأحنف بالكهف في الأولى وبالثانية بيوسف.
Ya ce Ahnafu bin Qaisin ya karanta a cikin raka'a ta farko ya karanta suratul kahfi, a ta biyun kuma sai karanta suratu Yusufa ko kuma suratu Yunus.
أو يونس. وذكر أنه صلى مع عمر رضي الله عنه الصبح بهما.
Ya ambata cewa ya sallaci asubahi tare da Sayyidina Umar dan Khattab, faƙara abihi ma, shi ma sai ji ya karanta waɗannan surori guda biyu, a farko suratul kahfi, ɗaya kuma ya karanta Yunus ko Yusufa.
وقرأ ابن مسعود ب40 آية من الأنفال.
Kaga wannan su kuma Hanifa wannan makaruhi ne a gurinsu. Yawa, to daman su diwa za ga in ya bawa babi akan wata mas'ala, wani zuba yana yin raddi ne akan wata matafiya ta wasu jama'a so da yawa. Yawa, sai ya kawo abin da sunna ta tabbatar da shi, kuma ya kawo ahadisu da manganun shugabanni a kai. Na'am, muje.
وقرأ ابن مسعود ب40 آية من الأنفال.
Ya ce Abdullahi bin Mas'ud ya karanta aya 40 daga cikin suratul Anfali tun raka'atul ula, a cikin raka'a farko.
وفي الثانية بسورة من المفصل.
Can kuma a ta biyun kuma sai ɗauko sura daga cikin suratul mufassal ya karanta, shine kamar suratul qitali ko daga qitali abin da ya kasa, ko daga suratul hujurati, saban duk su ƙari'ai. Na'am.
وقال قتادة في من يقرأ سورة واحدة ركعتين
Yace Qatadatu dan Du'ama ya faɗa a cikin wanda ya karanta sura ɗaya
في ركعتين أو نعم.
a cikin raka'a ƙwaya biyu. Misali ya zo a sura ta farko ya karanta qul huwallahu, a ta biyun ma ya karanta qul huwallahu.
أو يردد سورة واحدة في ركعتين.
Ko kuma a cikin sura ƙwaya biyun ya ta maimaita aya, ya ta maimaita sura ɗaya.
في ركعتين كل كتاب الله.
To sai ya ce to ai duk littafin Allah duk dai alqur'ani ne, da wanda ya zo a raka'a ta farkon ya karanta sura, a ta biyun ma ya maimaita ta.
كل كتاب الله.
Malam Qatada ya ce to ai duk dai littafin Allah ne, duk dai alqur'ani ne.
نعم. وقال عبد الله بن ثابت عن أنس: كان رجل من الأنصار يؤمهم في مسجد قباء، وكان كلما افتتح سورة يقرأ بها لهم في الصلاة مما يقرأ به.
Yake cewa wa qala Ubaidullahi bin Umar bin Hafsin bin Asim bin Umar bin al-Khattabi, shi suke cewa al'umari ko Shi wannan Ubaidullahi bin Umara al'umari, yawwa, akwai dan uwansa shi kuma Abdullahi bin Umara bin Hafs bin Asim bin Umar bin al-Khattabi, dan uwansa ne, jikokin sai na Umar ne duk gabaki ɗayansu. Shi Ubaidullahi shi ne kaga nan akwai hadisinsa a cikin sahihi, shi kuma dan uwansa Abdullahi ne babu shi a cikin sahihi, wanda su ne suka kawo hadisin ziyarar shugaba sallallahu alaihi wasallama, wanda za ka ji wanda suke sukan ziyara sai ga suna cewa ai hadisin bai inganta ba saboda ai hadisin shi Abdullahi ne ya rawaito ba Ubaidullahi ba ne. Shi kenan fa saboda Abdullahi su a ganin su shi ya rawaito, shi yasa wasu suke kore hadisin ziyara. To wanda Subki kuma ka duba littafin Subki wanda ya akan ziyara duk yayi bayanin, ya ce a Ubaidullahi ya rawaito, shi ma Abdullahi ya rawaito, dukkaninsu sun rawaito. Yawa, to shine ya kawo ya ta'aliki ya kawo hadisin Ubaidullahi daga Sabitul Bunani daga Sayyidina Anas, yake cewa wani mutum daga cikin mutanen Madina ya kasance ne musu limanci fi masjid Quba'in, a masallacin Quba.
نعم. وكان كلما افتتح سورة يقرأ بها لهم في الصلاة مما يقرأ به افتتح بقل هو الله أحد حتى يفرغ منها.
Ya ce mutumin ya kasance da yake musulmanci duk lokacin da ya zamo zai buɗe wata sura da zai musu karatu da ita a cikin Alƙur'ani, to sai fara da ƙulhuwallahu hatta ya furuga minha, har sai ya gama wannan suratul ikhlasi sun mai
يقرأ سورة أخرى معها.
sannan sai karanta wata sura. Shi duk sanda ya zo zai yi sallah, in yi Fatiha, duk surar da zai karanta sai ya fara yin ƙulhuwallahu, sannan sai karanta wannan sura. In ya je sura ta biyu ma sai ya fara yin aya ta raka'a ta biyu, sai ya fara yin ƙulhuwallahu, sannan zai wata sura. Haka yake yi, kuma ba koya masa aka yi ba, kawai shi ya ga yana yin haka.
وكان يصنع ذلك في كل ركعة.
Sai ya zamo yana yin haka a cikin kowace raka'a.
نعم. فكلمه أصحابه.
Don haka sai su waɗanda suke bin sa sallah, jama'arsa, sai suka zantar da shi suka ce suka ce da shi:
فقالوا: إنك تفتتح بهذه السورة ثم لا ترى أنها تعجزك حتى تقرأ بأخرى.
Suka ce kai kana buɗe karatu da wannan sura ta ƙulhuwallahu, to kai baka gani ita surar ƙulhuwallahu ta isan ma sai kuma ka kawo wata surar?
فإما أن تقرأ بها وإما أن تدعها.
Ya ce sai suka ce da shi ko dai in ka karanta ƙulhuwallahu ita kaɗai ta isa, ko kuma ka ƙyale karanta ta, karanta ita wannan suran mana, shi kenan.
وتقرأ بأخرى.
Ka karanta wata ɗin.
فقال: ما أنا بتاركها.
Sai ya ce Sai ya ce ni wal
إن أحببتم أؤمكم بذلك فعلت.
fa in dai kuna so in muku limanci, to ni ba zan bar haka ba, ku ƙyale ni yadda nake ɗin nan haka zan yi. In duk kuna so in muku limanci da wannan, to zan ci gaba da limanci.
وإن كرهتم تركتكم.
Idan kuma ba kwa so in muku wannan abin da nake, to taraktukum, sai in ƙyale ku in daina muku limancin.
وكانوا يرون أنه من أفضلهم.
To kuma suna ganin shine mafificinsu.
وكرهوا أن يؤمهم غيره.
Suna ganin shine mafificinsu, ko kuma shine shugaba sallallahu alaihi wasallam ya dora shi a kansu, don haka ba za su saba masa ba. Kuma suna ganin suna kyamar a ce waninsa ya zo ya musu limanci.
فلما أتاهم النبي صلى الله عليه وسلم أخبروه الخبر.
To lokacin ga annabi, inda aka ce ga annabi kuma ai komai ya ƙare. Yawwa, ka inda sabai suka fifici kowa kenan, su komai ya shige musu lamari sai a tambayi annabi kawai. To sai suka ce yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo musu su mutanen Quba, sai suka ba wa shugaba labarin abin da yake faruwa game da wannan.
فقال: يا فلان، ما يمنعك أن تفعل ما يأمرك به أصحابك؟
Sai ya ce ya kai wani, ya ce to me yake hana ka ka aikata abin da su wa'annan jama'ar taka suke umarta ka da shi?
وما يحملك على لزوم هذه السورة في كل ركعة؟
To me yake ɗaukan ka absalizimtar karanta wannan sura a cikin kowace raka'a sai ka karanta qul huwallahu?
فقال: إني أحبها.
Sai ya ce ya rasulullahi, wallahi ni ina son wannan suran ne.
فقال:
Sai shi shugaba ya ce da shi:
بك إياها أدخلك الجنة.
To san da kake wannan surar, to wannan shine shigar da kai rahamar Allah, shi ya shigar da kai aljanna. Yawwa, kaga nan wajen shi wannan bawan Allah ba wai ya cira daga shugaba ba ne cewa duk sura kan ya karanta ta yi mata fatihatul kitabi, a bai karɓa daga shugaba ba, ya karanta qul huwallahu, afwan, Duk sura ya karanta mata qul huwallahu, ba wai ya cira ba ne daga shugaba, a'a, shi ya ji kawai shauƙi ne da irin abin da ya cikin suratul ikhlasi na tsarkake Ubangiji ya gaya haka.
قل هو الله.
Kuma aka gaya wa shugaba, manzo Allah ya tabbatar da shi. To ko yanzu haka ne, halifan Allah, halifan manzon Allah, alƙur'ani da sunnar annabi. Yawwa, shi ma duk abin da ya zo ma ko kuma ya bujuro ma, ko yau ɗin nan ka zo da abu, to za ka ana bijirar da shi ne ga alƙur'ani, ga sunnar annabi. Idan abin nan ya dace da koyowa alƙur'ani, ya dace da sunnar annabi, to koyo aka fara zuwa da abin nan sai a yi shi. Idan kuma bai dace ba sai a watsi da shi. Kamar yadda kaga shi wannan, shi ya zo da abin da kansa, ya zo da abin da kansa tun daga manzon Allah, manzon Allah ya tabbatar masa da shi. To yanzu kuma da babu shugaba alayhi salatu wassalam, to akwai halifan annabi, shine alqur'ani, sunnansa. Dama ya bi mana alqur'ani. To koyo ka fara yin abu, ba za a kyaru wannan abun ba sai an bijirar da shi da alqur'ani da sunnar annabi. In aga ya saba qur'ani, ya saba wa sha'anin shugaba, to ko menene kowa ya zo da shi sai a facali da shi. Idan kuma bai saba alqur'ani ba, bai kauce sunnar annabi ba, yawwa, to kuma wannan yana kan wannan ƙawa'idu na shari'a, to wannan sai a yi riko da shi. Yawwa, na ganin.
حدثنا آدم قال حدثنا شعبة عن عمرو بن مرة قال سمعت أبا وائل قال جاء رجل إلى ابن مسعود فقال قرأت المفصل الليلة في ركعة.
Daga Abu Wa'il yake cewa wani mutum ya zo gurin Ibn Mas'ud, sai yake cewa na karanta al-mufassal a daren jiya gabaki ɗaya a cikin raka ɗaya. Duk mufassal na alƙur'ani na karanta shi a cikin raka ɗaya, kamar daga suratul hujuratu zuwa abin ƙasa.
فقال هزا كهز الشعر.
Sai ya ce, ya ce to ai wannan garaje ne kamar irin garajen waƙa, irin garajen da ake a waƙa, wannan kamar garaje ne cikin garajen waƙa, kamar yi masa inkarin abin kenan.
لقد عرفت النظائر التي كان النبي صلى الله عليه وسلم يقرن بينهن.
Sai Ibnu Mas'udin ya ce to ai ni na san surorin nan masu kama da juna wanda shugaba sallallahu alaihi wasallama yake haɗa su.
فذكر 20 سورة من المفصل.
Sai Ibnu Mas'udin sai ya ambata masa surori 20 daga cikin mufassal.
سورتين في كل ركعة.
Ya ce yadda shugaba na ga shugaba yana haɗa suratani, sura biyu a cikin dukkanin raka'a. Kaga sai kautar da shi daga wancan garajen da yake yi, sai nuna masa ga yadda na ga shugaba yana haɗa sura biyu a cikin dukkanin raka'a. Shine ya ce kaga ya ce yana haɗa suratul Rahman da suratul Najmi a cikin raka'a ɗaya, iktarabatu sa'a da alhaqa a cikin raka'a ɗaya, wazariyatu da waduri a cikin raka'a ɗaya, da waqi'a da nun da cikin raka'a ɗaya, sala sa'ilun da nazi'a a cikin raka'a ɗaya, wal mudifina da abasa a cikin raka'a ɗaya, mudassir da muzammil cikin raka'a ɗaya, da hal'ata al-insan da kuma la uqsimu raka'a ɗaya, amma da suratul mursalat shi kuma raka'a ɗaya, da iza shamsu kuwirat da dukhan a cikin raka'a ɗaya. Haka ya zo a cikin ruwayar Abu Dawud. Shi Ibnu kuma wannan shine yadda yake jere a cikin shi mushafi na Ibnu Mas'ud. Yawa, to mutum zai iya ɗaukan wannan ya aiwatar da shi ko da su ɗaya ne don ya dace da aikin annabi yadda ya zo ina kai ma ka ce wani kayi, yawa, don dacewa da aikin shugaba sallallahu alaihi wasallama. Shi an ga aikin annabi garaje ake koya ne mutum ya aiwatar da shi. Na'am.